Barista Gazali Datti Ahmad, kai ƙwararren lauya ne a Najeriya. Shin me zaka ce dangane da wannan kace na ce da ake yi a jihar Kano kan batun karɓar beli da ake zargin wani kwamishina da aikatawa? Shin me dokokin Najeriya suka ce?
Mubarak, hasali ma ai kotu da zaka koma ka kalli ɗabi'un kowace irin kotu a ƙasar nan, zaka tara cewa idan tana son ta bada ta danka wani mutum a hannun beli, ai ta fi neman mutumin da yake da darajar da ake tunanin cewa wanda zai tsaya masa ɗin ba zai tsere ba. Abin da nake so in ce kai tsaye a nan shine, a duk lokacin da ake tuhumar mutum a gaban kotu a ƙarƙashin wani abu da muke ce ma criminal case, to za ka tarar cewa haƙƙin wannan mutum shine a bada belinsa. Idan an bada belinsa, sai a ci gaba da shari'a har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. In ma a same shi da laifi a hukunta shi, ko kuma a same shi ba shi da laifi a sallame shi. To wannan ka'ida ta beli shine kotu za ta ce tunda tuhuma ce a gabanta, dan tsoron kar wannan mutum da yake gaban kotu ya gudu, sai a ce to ya kawo wanda zai tsaya masa a ba da shi beli, wanda ake cewa da turanci surety. Kuma mafi yawanci kotuna sun fi la'akari da sanannen mutum, kama daga kan mai unguwa zuwa kan dagaci zuwa kan hakimi zuwa kan ma'aikacin gwamnati mai level kaza har zuwa kan kwamishina. Saboda haka bai taɓa zama laifi ba idan aka nemi wani shahararre ya zo ya karɓi wani beli a gaban kotu, ko kuma ko ba a nema ba, idan wani mai riƙe da madafin iko ya ga buƙatar ya je ya karɓo wani beli, to ai kotu ta fi son haka.
To barista, akwai batun cewar shi Honorable Ibrahim Ali Namadi Dalama ba shi da masaniya ta kusa ko ta nesa tsakanin shi da shi wannan mai laifi, al'umma ne suka buƙaci ya tsaya domin an buƙaci mai darajar wannan kujera. Ana iya yin haka dama?
Eh, hakan ne ma ya sa shi kwamishinan ya zama ɗan ƙasa na gari, ko kuma dagaci ko hakimin ko mai unguwar, hakan ne ya mai da shi ɗan ƙasa na gari. Saboda ai darajarsa kotu za ta kalla ta danka wannan mutumin beli a hannunsa. Kuma kotu za ta kalli cewa idan wannan mutumin ya tsere wanda yake gabanta, to wanda ya karɓe shi beli zai iya nemo shi. To yawanci ma za ka tarar manyan mutane ba sa tsayawa mutum beli sai suna da yaƙini mutumin nan ba zai tsere ba. Wannan dalili ne yasa kotuna suke dankawa sanannun mutane beli.
Kuma barista, a wannan gabar, ko da wala Allah sanannen mutum ya tsaya wanda ake zargi da aikata laifi a gaban kotu, hakan bai hana idan kotu ta same shi da laifi ta yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata ba?
Ai komai shahararsa a ƙasa, idan ya karɓe shi beli, karɓar belinsa ba ta da nasaba da shari'arsa. Ma'ana, idan ana shari'a da kai sai kwamishina ya karɓe ka beli, to ba ruwan kotu da kasance ka kwamishina. In an same ka da laifi za a hukunta ka, ko da sarki ne ya tsaya maka a matsayin.